Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa. Assalamu alaikum rahmatullah, da fatan muna lafiya. Dangane da bayani da nai akan magunguna da muke siyarwa, mutane da yawa suna ta tambaya akan magunguna. To magunguna ne da suka shafi ciwon hawan jini, ciwon siga, ciwon ciki kamar su olsa, ciwon mafitsaran maza, ɓangaren fata, ciwon hanta, ciwon ƙoda, buɗaɗɗen ciwo kamar irin ƙurji haka, ciwon ƙashi da gaɓoɓi, sai ɓangaren al'ada ta mata, ɓangaren numfashi kamar su mura da sauransu, tari, ɓangaren sinadaran ƙarin lafiya multivitamin, ko ciwon sanyi na mata, ko matsala ta rashin haihuwa, ko kuma matsala ta fibroid da matsalar al'ada kamar yadda na faɗa, akwai maganin ƙarfin maza da dai sauransu, su basir, typhoid, duk akwai magungunansu. Na ba da nambar waya ga masu neman ƙarin bayani. Na manta an gaya muku nambar wayar nan ba wai kira za a yi ba, ta WhatsApp za ku yi magana, masu buƙatar ƙarin bayani akan magani su yi magana ko kuma masu siyan magani. Amma mai wayar ta min ƙorafi akan ana ta kiranta kuma ba maganar magani ake ba, sai a dinga mata magana akan novel. To don Allah abokan hira, ina so a yi haƙuri. Namban nan ban bayar don a dinga kiran maganar novel ba, ba namba abokiyar hira ba ce, namba ce ta ƙanwata, ba ta san abin da kuke tambayar ta abin da ya danganci novel ba. So ko kun tambaye ta wani abu akai bata sani ba tunda ba ɓangaren ta ba ne. Ɓangare ne na magani kawai. Dan Allah wanda ba zai yi tambaya akan magani ba, dan Allah kar ya kira ta. Wayar ba ma kira za a yi ba, ta WhatsApp za ka yi magana. Idan ba tambaya za ka yi akan magani ko kuma za ku sayi magani ba, dan Allah dan Annabi kar a kira. Ina so mu mutunta juna, mu girmama juna, ba wayar kira abokiyar hira ba ce. Ba wayata ba ce, dan Allah a daina kiranta. Ta mun korafin masu mata flashin, sai a yi ta mata flashin a ƙaran mata da caji. Haba, haba mana, dan Allah mu girmama juna. Na gode. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kuskure na kashi na 17. Baya da bai da ita ba akan ta zauna ta huta, ta ce a'a, ita ba za ta iya kwanciya ba tare da ta gyara ɗakunanta ba. Ya ce to ta bar shi ya mata aikin. Nan ma ta ce a'a, ba za ta iya zama tana kallon shi shi kaɗai yana aiki ba. Wannan ne dalilin da ya sa ya saka kaya mara nauyi ya riƙa taimaka mata. A yinin wannan ranar sun sabunta soyayyarsu fiye da yadda ake zato. Minti ɗaya biyu zai kalle ta da faffaɗan murmushi a fuskar sai ce ina son ki Farida. Idan ya faɗi hakan, wani irin girma kanta yake kamar zai fi ƙarfin gangar jikinta. Zuciyarta ta cika ta tumbatsa da matsanancin farin ciki. Har ta kan manta yanzu ba ita kaɗai bace da shi. A yangance cike da ƙasaita take mayar mashi da martanin murmushinsa. Ni ma ina son ka uban ‘ya'yana. Allah ya bar mu tare. Amin summa amin. Sai ka haɗa baki su biyun gurin amsa kyakkyawar addu'a da ya musu. Sai su ƙara musayar murmushi sannan su ci gaba da aikin da suke. Irin kalaman soyayya da ya dinga faɗa mata a wannan rana, kamar lokacin da ta samu cikin farko ne, tana amarya. Suna bala'in mararin juna tun gishiri bai fara sauka kan kaza ba. Da an ɗauki ‘yan mintuna zai riƙo ta zuwa jikinsa. Cikin salon soyayya yake shafa lafaffen cikinta, da in banda likita ya tabbatar masa da ciki, babu wanda zai ce akwai ajiyar ɗa a ciki saboda lafewarsa. Baki gaji ba matata, ba na son kike wahalar da babies ɗina. Ta zazzaro idanu a tsorace, ta ce babies ɗin har guda nawa ne Habibi? Uku mana, wancan karan kin bani birayayyu kuma lafiyayyu, yanzu kuma ba sai ki bani uku ba? Ya raɗa mata a kunne, har lokacin yana shafa cikinta. Ban yadda ba, ni dai gaskiya ban yadda ba Habibi. Haihuwa wahala, ko ɗaya Allah ya bani Allah ya saka mishi ko ya saka mata albarka. Sai kawai ta sakar mishi kukan shagwaba bayan ta gama magana, har da wani bubbuga ƙafafu a ƙasa. Ƙara riƙe ta yi sosai a jikinsa yana dariya. Ya yi sama da hannayensa yana lalube ta, kamar yana mata cakulkuli. Da kyar ta iya ƙwace jikinta ta matsa gefe ita ma tana dariya. Ko da ta gama abincin ta zuba na Fatima wadatacce a kula, shi da kansa ya ɗauka ya miƙa mata. Ya tarar da ita bakin nan a gaba, da har lokacin bata manta da magana da ya yaɓa mata jiya ba. Kuma da safe ko sararin leƙa ya duba ta ma bai yi ba. Ta leƙa ta windo ya fi so 30 da tunanin ko ya fita ne, sai ta ga motarsa a jiya a tsakar gida. Saboda wannan baƙin cikin da kyar ta iya buɗe baki ta gaishe shi. Ya amsa hankalin shi kwance ba tare da ya bi ta kan ɗaure fuskar da take ba. Ya kai mazaunan shi zai zauna kenan akan ɗaya daga cikin kujerun. Ta kalle shi da salon saƙa magana ta ce ai na zata baka da lafiya ne.
Tun safe ne ta zuba ido ko zan ga ka shigo mun gaisa baka shigo ba. Har na fara tunanin ko idan ba ranar girkin mace ba ne ba za ka riƙa leƙa da safe ka ga lafiyar ta ba. Zaman da ya niyya yi ya fasa, ya tsaya a tsaye. Amma dai kin san Farida ba ta da lafiya ko? Ya mata tambayar idanunsa na cikin nata. Haka ka ce min dai. Ta amsa bayan ta kawar da idanunta daga gare shi. Da mamaki sosai a fuska sai ce, haka na ce miki? Ƙarya nai kenan? Shiru tai bata amsa ba. Sai ƙara tamke fuska take tana hararar inda take kallo. Shirinta ya ƙara fusata shi, da ɓacin rai ya kira sunanta. Fatima. Na'am. Ta amsa a ɗaiɗaice bayan ta taɓe baki. Me kike nema da ni tun jiya ne a gidan nan? Ya yi mata tambayar cikin tsawa. Rintsa idanu tai tana ƙoƙarin danne ɓacin ranta. Ta buɗe idanunta bayan ta ƙaƙalo hawayen ƙarfi da yaji, ta kalle shi a raunane. Da rawar murya ta ce, ka yi haƙuri haske na. Allah ya huci zuciyarka. Ni ba nufi na in ɓata maka rai ba. Kaɗa kai kawai ya fice daga ɗakin, zuciyarsa cike da baƙin ciki. Ƙoƙarin watsa da tunanin kuma ya gab da zai shiga ɓangaren Farida. Don kar ta karanci damuwa a fuskarsa, ita ma ta shiga damuwa. Cikin walwala da farin ciki suka ci abinci su da 'ya'yansu. Kamar a fim, haka suka yi ta ba junansu salo da ƙauna, har suka ƙoshi. Shi da yaran suka tattara farantan abincin zuwa kicin, ita kuma tana zaune akan kujera a falo tana hutawa. Ko da magariba tai, sun rabu ne cikin farin ciki. Ita da yaran sai bai bai suke mishi kamar wanda zai yi tafiya. Duk da bata furta ba, yana hango kewa mai girma a cikin idanunta. Har ya fita sai ya dawo. Kai tsaye inda take ƙarasa, ya ɗan riƙo ta kaɗan saboda idanun yaran, ya ce ko in zauna sai zuwa anjima. Sai in bata uzurin baki da lafiya. Da sauri ta katse shi da cewa a'a, haba dai. Abin da ba zan so a yi min ba ai ba zan so a yi wa wata ba. Je ka kawai Habibi, Allah ya ba mu alkhairi. Bayan ma kamar an jima ne kwana biyun za su zo su wuce? Ai zan ma dinga shigowa duba lafiyarki da ta yara. To babu damuwa, sai da safe. Ta sakar mashi murmushi ta riƙe hannun shi cikin nata, ta raka shi har ƙofar falon. Fuskar ta ya riƙe cikin hannayensa ya sumbace ta a leɓe, ya shafo cikinta. Ya sunkuya saitin cikin ya sumbace ta, ya riƙo hannunta na dama ya sumbata. Ya sake mata sallama ya nufi ɓangaren Fatima, zuciyarsa tumbatsa da kiwo Farida da komai nata. A kasalance yake tafiya. Yana yi yana tsayawa sai ya waiga ya kalli Farida da har lokacin take tsaye tana kallonsa. Fuskarta da murmushi, hannunta ɗaya a sama alamar bye bye. Duk wannan abu da yake faruwa akan idanun Fatima, da tun da ya rage 15 a kira magariba, take ta Safa da Marwa a tsakanin windo da tsakar falon. Ta sha kwalliya sosai kamar wacce take shirin zuwa dina. Leƙe take ta taga ta ga ta ina Muktar ɗin zai fito, kuma da wani irin yanayi zai fito, farin ciki ko akasin haka. Idan ta gaji da tsayawa a wunda sai ta ja dogon tsaki, ta sake kallon agogo, zuciyarta cike da matsanancin baƙin ciki da ɓacin rai. A fili take surutun cewa tun yanzu shegiyar nan za ta fara gwada min bariki ta hanyar min ƙwangiyar lokacin barin miji ya dawo gurina? Wallahi sai na ci ubanta, zan nuna mata bata isa ba. Wato za ta nuna min tafi ni sanin daɗin miji ko? Ni nan ai ba haka na mata ba. Tun la'asar ma da ya bar nan bai dawo ba sai da daddare da ya kama wata wulaƙantacciyar kaza. Ta yi kwafa mai ƙarfi, ta cije gefen leɓenta tana girgiza kai. Daga ke har Muktar ɗin zan nuna muku ku ƙananun ƙwari ne. Na fi ku sanin duniya da ajujuwan cikinta na kisa da makirci. A haukace ta shige uwar ɗakinta, ta ƙara janyo jarkar da aka cika mata shi tab da tsimin ‘yar gata. Ta ɗaɗɗaka sosai kafin ta mai da jarkar inda ta ɗauko. Kicin ta wuce, ta ɗauko kofi da madara, ta sake dama kalolin magungunan mata masu yawa ta shanye. Gyatsa mai ƙarfi ta saki, saboda yadda cikinta ya cika sosai da magungunan da tun 3 na rana take sha. Ta sha alwashin yau sai ta saka Muktar ihu a kan gado. Sai gashi yana neman ɓata mata lissafin da ta yi ni tana yi a ƙwaƙwalwa. Ko da ta koma falon a wannan karan, ba ta windo ta tsaya ba. Ƙofar falon ta buɗe tana leƙen ɓangaren Farida, kwatsam sai ta ga fitowarsu. Kamar wacce aka dasa, tana tsaye ta kasa motsa daga gurin har Muktar ya gama sumbace-sumbacen da yake, ya kamo hanyar ɓangarenta. Ouch! Ta faɗi tana dafe goshinta, bayan ya turo ƙofa ba tare da ya san tana tsaye a gurin ba, ya buga mata a goshi. Subhanallahi, na buge ki ko? Me kike yi a bakin ƙofa? Ya tambaya cikin kula bayan ya janyo ta jikinsa yana mulmula mata goshin. Na zo rufe ƙofar ne. Ta amsa da kyar cikin jin zafi, don sosai ta bugu a goshin. Hankalinta ya yi nisa sosai har bata san ya iso bakin ƙofar ba, da tuni ta kauce. Yi haƙuri, sannu, hankalina ya yi gaba ne ban lura da ke a gurin ba. Sosai ya mulmula mata goshin yana jera mata sannu, kafin ya sake ta ya shige ban ɗaki don ɗauro alwalar sallar magariba. Ita kuma kicin ta shige, ta fara fito mishi da kayan abinci tana jera a tsakar ɗakin.
Har ya mata sallama zai fita masallaci. Ta nuna mishi kula Farida da ta zubo mata abinci da rana. Ta ce, ga abincin 'yan can ɓangaren fa, ko za ka miƙa musu kafin ka wuce? Ok, ya amsa a taƙaice. Har ya ɗauka zai fita, jin kula babu nauyi sosai ya buɗe. Ƙanƙance idanu yana kallanta bayan ya ga abincin can ƙasa. Shinkafa ce da miya tai, kuma miyar 'yar ɗugul akan shinkafar. Me haka, Fatima? Wannan abincin ai ko su Sayid ba zai ƙosar ba, balle a ce har da mamansu. Kuma saboda Allah sai ki zuba musu miyar akan shinkafa? Idan ba yanzu za su ci ba fa. Na rai na rai tai da fuska cikin sallama ta ce, ayya haske na, dan Allah ka yi haƙuri. Na san Farida bata cika cin abinci da yawa ba, shi yasa ban cika musu ba. Kuma dama 'yar kaɗan na dafa saboda kar in yi ɓarna. Amma zan kiyaye gaba insha Allah, ka yi haƙuri. Bai ce komai ba, yanda ta jera musu abincin ya nufa. Ko da ya buɗe babbar kula sai ya ga ta shaƙe musu ita dab da shinkafa. Ta miyar ma ta zuba ta a wadace, ga mai nasha-nasha a sama. Hajiye wanda ta zuba Farida yayi, ya ɗauki wanda ta zuba musu ya nufi ƙofa zai fita da su. Zan kai musu wannan, ke sai ki ci wancan. Ni ko ban samu ba ba damuwa, sai in shati. Ya fice da kulolin a hannunsa. Ya bata daskara akan kujera baki buɗe, ranta a bace, zuciyarta a ƙuntace. Tsabar bakin ciki da takaici, bata san sa'a da ta lailayo wani katon ashariya ta maka Farida da 'ya'yanta ba. Da kyar ta iya danne zuciyarta ta shige ban ɗaki ta yi alaula. A gurguje ta yi sallah, ta sabunta alaularta, ta kame akan kujera tana jiran dawowarsa. Yau ranar ta ce, lokacin gaba ɗaya nata ne, ko kaɗan ba ta son ta yi abin da zai janyo ɓacin rai a tsakaninta da haskenta. Ko da ya dawo daga masallaci bai shiga gurinta ba, sai tashin motarsa ta ji alamun zai fita daga gidan. Da gudu ta leƙa ta windo, sai bayan motarsa ta gani yana gab da fita. Tiristai a tsaye, zuciyarta cike da tunanin ina kuma za shi a wannan lokacin da ya kamata a ce tana zaune akan cinyarsa, suna ciyayyar abinci a tsakaninsu. A sanye ta ja kafafunta ta koma kan kujera ta zauna, ta zuba tagumi da hannu biyu, zuciyarta dankare da sake-sake mabambanta. Minti 30 da fitarsa ya dawo gidan. Ko da ya shiga har lokacin tana zaune a inda take. Ta amsa sallama da ya a sanye. Barka da zuwa. Yauwa. Ya amsa haɗi da miƙa mata leda hannunsa. Ya ƙara da cewa, ga alƙawarin ki nan na cika miki. Rabin kaza amarcinki da kike bi na. Haba haske na. Wallahi da baka wahal da kanka gurin siyowa ba. Ai ka fi ƙarfin kaza a gurina. Ta ƙarasa magana haɗi da kaɗa ƙwayoyin idanunta cikin salo tana yin wani fardasu. Sai da ya dariya sosai sannan ce, karki damu, ki ci kawai. Haƙinki ne a al'adance matsayinki na amarya. Ina dai ƙara roƙon afuwa kan jinkirin da na yi wajen cika wannan al'ada. Martanin dariyar shi ta mayar mishi, sannan ta shige kicin da ledar riƙe a hannunta. A faranti ɗaya ta juya naman kaza, ta saka cokula masu yatsu guda biyu, ta fito tana ta rangwaɗa, ta ƙarasa kusa da shi ta zauna a kujerar da ke gefensa. Bismillah haske na. Jin daɗin cin kaza amarci a ci shi tare da ango. Daga nan ko me zai biyo baya, zai taho ne a marmarce kuma cike da armashi. Ko ba haka ba, abban twins nawa? Wannan haka yake, amaryata. Ya amsa yana dariya. Tare suka ci naman kamar yadda ta buƙata. Ta zubo musu abinci a faranti ɗaya suka ci tare. Duk da dai ɗarewa kan cinyarsa bai samu ba, sosai ta ji daɗin yanayin yadda suka kasance ita da shi. Saboda tsananin shauƙi, har bai san sanda aka kira sallar isha ba. Sai ji yayi ana raka'ar ƙarshe. Ko kafin ya alwala ya fita har an idar da sallah. A nan cikin falon ta ya sallah, yana jin babu daɗi na rashin jam'in da bai samu ba. Bai manta yadda ya fara tarar da Fatima a darensa na farko ba, amma saboda yana so ya share wa kansa tantamar ko ba shi da lafiya ne, yasa tana fara taya ya amshi gayyatarta. Wani irin salo take mishi, da cikin ƙanƙanin lokaci ta birkita shi. Sosai jikinsa yake karɓar saƙonnin da take aika masa. Wani abin mamaki a gare shi, wani abin tsoro da firgici, wani abin tunani a gare shi. Shi ne yadda ya iya ratsa gonar Fatima ba tare da fuskantar matsala makamanciyar wacce ya fuskanta a tsakanin shi da Farida ba. Bayan kammaluwar komai, gefe ya matsa a walce yana sauke ajiyar zuciya. Yadda dai Fatima har yanzu matsalar jiya na nan a jikinta. Bai saba jin irin haka a jikin Farida ba. Gaskiya ba zai iya ba. Gara tun da wuri ya sanar da ita, idan ma wani magani take amfani da shi da yake saka ta bushiya ta daina. Shi baya jin daɗi. Ko kusa baya jin wani armashi a karo na biyun da suka yi. Har ta fara bacci ya tashe ta. Haske na, ya aka yi? Akwai wata matsala ne? Ta tambaye shi tana matsatsaka idanunta. Fatima, in faɗa miki gaskiya ko in ƙyale ki cikin duhu? Faɗa min haske na, don Allah faɗa min. Allah ya sa dai ba wani laifin na yi maka ba. Idan na yi laifi ne, don girman Allah ka yi haƙuri ka yafe min.
Da alkhairi nake nufin ka a zamanmu. Ba na son muna yawan samun saɓanin fahimta. Dakata Fatima, ni ban ce kin yi min laifi ba. Ya katse ta. Sai kuma ya shiru ya haɗiye miyau sau ɗaya. Fatima, ni fa gaskiya a yadda nake tare da ke ɗin nan, ba na jin daɗi. Ba tare da wata alkunya ko karantawa ba, ya faɗa mata yadda yake jin ta a bushe ƙamas. Don haka idan ma wani magani kike amfani da shi da ya mayar da ke haka, ina baki shawara ki daina. Don wallahi ni ba zan iya juriya ba. Shi yasa kika ga tun a wancan kwanakin na amarcin mu, tun da aka yi so ɗaya ban ƙara yunƙurin cewa zan taɓa ki ba. Yana gama magana ya faɗa ban ɗaki, ba tare da ya saurari ko za ta mishi wani ƙarin bayani ba. Hankalin Fatima a tashe ta saka kuka ƙasa-ƙasa. Wani iri take jin jikinta gaba ɗaya, irin amuzance ɗin nan. Anya a duniya akwai abin da ya fi wannan ban takaici da baƙin ciki? Miji ya ƙeƙashe idanunsa ba tare da jin kunya ko kara ba, ya faɗa matarsa baya jin daɗinta a ɓangaren auratayya? A wannan dare ta ci kuka ta gode wa Allah. Baccinta rabi da rabi ne, zuciyarta cike da tunanin hanyar da za ta bi don magance wannan matsalar da gaggawa. Ashe shi yasa ko irin ɗokin nan na amare Muktar baya nuna mata. To menene amfanin duk magungunan da ta siya ta hannun Ramla da sauran magungunan mata? Duk sun tashi a banza kenan? Yaudarar ta suka yi, ta ɓannata da dubunnan kuɗaɗenta a banza? Ko kuwa ita ce magungunan ba su yi aiki a jikinta ba? Shi dai Muktar juya mata baya yayi, ya sharɓi baccinsa hankali kwance cikin nutsuwa. Domin ya gama sakankancewa a zuciyarsa tunda ya samu nasarar ratsa ta gonar Fatima, tabbas babu wani abu da zai hana shi samun kyakkyawan mu'amala tsakaninsa da Farida. Washe gari da wuri ya shirya ya fice, a gurguje ya leƙa Farida ya duba lafiyarta da ta yara, sannan ya fice daga gidan. Gurin aikinsa ya nufa, hutun sati ɗaya aka bashi don cin amarci. Tun jiya kuma ogansa ya kira shi ya jaddada masa lalle yau ya zo ofis, akwai wasu takardu da ake buƙatar ya duba ya saka masa hannu. Da gaggawa ake buƙatar su, ba zai yi su jira shi har zuwa jibi da hutunsa zai ƙare ba. Ko wanka ba ta yi ba, ta ɗaga waya hankali a tashe ta kira wata makwabciyarta da suka yi zaman mutunci da amana mai suna Anti Ladidi. Anti Ladidi irin matan nan ne masu tsage gaskiya komi ɗacinta. Da yadda take aminci da ke ko take ƙaruwa da ke, ba ta jin kunya ko tsoron wanke ki tas idan ta ga kina neman kauce hanya. Ko a batun aurenta da Muktar, har gida Anti Ladidi ta bi ta tai mata wankin babban bargo. Ƙal tai mata, sannan ta bar gidan. Ko a yanzu ta yanke shawarar neman Anti Ladidin ne, saboda ta san ita ɗin idon gari ce, tana da mutane sosai, kuma tana sana'ar haɗa magungunan mata ingantattu waɗanda take haɗawa da hannunta, dangin kayan ciye-ciyenmu da ganyayyaki masu amfani a jikin mata. Cikin kuka mai bayyana tana cikin masifar tashin hankali take roƙon Anti Ladidi a waya don girman Allah ta taimaka ta zo gidanta a wannan safiyar. Tana cikin wani gagarumin bala'i ne da idan ba Anti Ladidin ba, babu wacce za ta iya fitar da ita a cikin wannan halin. Allah ya raba mu da bala'i. Anti Ladidi ta faɗi cikin rashin damuwa da irin kukan da Fatin ke yi. Da kyar Fatima ta iya tsagaita kukanta ta amsa da amin. Ladidi ta gyara zama ta ci gaba da cewa, Maman Ummi, inkiyar da suke faɗa Fatima kenan da sunan ‘yarta ta farko. A halin yanzu gaskiya ba zan iya sakin ayyukan da nake yi ba in taho gidanki. Ato, iya zallar gaskiyar magana kenan, ba zan yi ƙarya don ki so ni ba. Amma idan kin ga matsalar za ta iya faɗuwa a waya ki faɗa min, ina sauraron ki. Idan kuma ba za ta faɗi ba, to ki jira ko zuwa nan da sati mai zuwa ne. Ƙila in na samu sarari in leƙo. Katse kiran ta sa katin 1,000 ta banki cikin ragowar kuɗin da suka rage mata. Sannan ta sake kiran lamba Anti Ladidi. Ba tare da ɓata lokaci ba ta zayyane mata duk matsalolin da take ciki ita da Muktar. Tana magana tana kuka. Idan ta tuna yadda keke da keke cikin dare ya iya sanar da ita yadda take, sai ta ji zafafan hawaye suna balle mata. Zuciyarta sai wani irin suya da ƙuna take mata kamar ana babbaka a ciki. Asha, eh lalle maman Ummi dole ke kuka. Miji ya fito baro-baro ya faɗa miki irin wannan magana? Dole hankalinki ya tashi afu jajen ki fara neman mafita. Amma na ce ba, kin sha magungunan sanyi kafin a bikinki kuwa? Kin san shine babban ciwon da ke janyo matsala makamantan naki da waɗanda ma suka fi naki. Kamar su ƙaiƙayin gaba, rashin sha'awa, jin zafi lokacin mu'amala auratayya, rashin kuzari, ke ciwon sanyi har hana haihuwa ma yake yi. Kin sha maganin sanyi? A'a, ta amsa murya tana fita da kyar. Ta ƙara da cewa amma magungunan mata babu irin wanda ban sha ba. Shirme kika yi kenan. Ta ya ga sanyi danƙara a jikinki za ki tsaya ɓannata da kuɗinki a gurin magungunan mata? Ba za su taɓa miki aiki ba. Dama maganin sanyi kika yi, ko biki sha maganin mata ba, in dai kin dace da maganin sanyi mai kyau, ni'imarki da Allah ya halicce ki da ita ma za ta dawo. Maganin mata ana sha ne kawai don Bahaushe ya ce ko kana da kyau ka ƙara da wanka. Yanzu to ya zan yi anti, don Allah ki taimaka min.
Ta yi magana cikin marairaita da rawan murya. Eh to, akwai yadda za ki yi mana, amma fa in kina da kuɗi. Shi ciwon sanyi da kike gani bala'ayyen ciwo ne da idan ba dace kika yi da magani ba, sai dai ki ta wahala. Kuma an fi dacewa da maganinsa a ɓangaren magungunan gargajiya. Na asibiti sai tsananin sa'a za ki rabu da ciwon gaba ɗaya. Amma na gargajiya idan Allah ya taimake ki kai dace da ingantaccen magani, kamar na Maman Mujahid, cikin ƙanƙanin lokaci za ki ga biyan buƙata. Wace ce ita? Anti Ladidi, ina son magani. A ina take? Nawa ne kuɗin maganin? Wallahi ko nawa ne zan siya, in dai zan samu waraka daga wannan matsala. Don waraka fa za ki samu da yadda Allah. Mata da ɗimbin yawa sun yi amfani da maganinta kuma sun ga biyan buƙata. Kuma wani abin armashin ma shine, san maganinta babu tsada. Galan 4,000 ne. Ni ma ba ta hannuna za ki sai maganin ba. Akwai wata ƙawar ƙanwata da ke sai da ingantaccen haɗin gyaran nono da cikowarsa. Ita na ga ana kawo maganin, masu siye a nan Kaduna suna karɓa a gurinta. Ita Zee Maman Mujahid ɗin a Katsina take. Amma duk sa'ad da kika yi magana kina son maganinta, a cikin yinin ko washe gari saƙonki zai iske ki a duk garin da kike. Maganin cikowar nono? Fatima ta tambaya cikin zakwaɗi. Zuciyarta cike da tunanin yadda a fili Muktar yake tattaro su ɗaɗɗin slippers ɗinta yana yamutsa babu shauƙi ko kaɗan a tare da shi. Shi ma maganin nonon ina so, nawa ake sayarwa? 2,500 ne ɗan ƙaramin bokiti. Kuma wallahi ina mai baki tabbacin maganin nonon nan da zaki siya gurin Farida, ba nono kaɗai zai gyara miki ba, har ni'ima yana ƙara wa mace, saboda nagartattun kayan haɗin da aka haɗa a cikinsu. Bayan ni'ima kuma ya sa jikinki ya kyau, ki murmure, fata ki tai ta sheƙi, saboda kunun da kike sha na maganin. Jikinta a sanye jin sunan mai maganin ta ce, sunan mai maganin Farida, a ina take? Kinkinau, tana gurin masallacin musabaka. Kamar ba za ta siya ba, jin sunan mai maganin ɗaya da na kishiyarta da ta tsaya mata a ƙawan zuci. Sai kuma wata zuciya ta umarce ta da ta siya. Ai ba gurin kishiyarta ba ne, balle a ce ta yi abin kunya. Kuma Farida nawa ne a duniyan nan? Ina son maganin infection ɗin galan 2, shi ma na nonon ina son roba 2. Amma zan samu da wuri ko anti? Idan son samu ne ma a kamun tun yau in fara amfani da shi. Kar ki damu, in dai kina da kuɗi a ƙasa za ki samu magunguna a kan lokaci. Bari in kira Farida in ji yadda za a yi. Bayan minti 15 Anti Ladidi ta tura mata lambobin waya guda biyu da bayani kamar haka. Ga lambobin waya masu maganin nan ki kira su, za su baki akan namba ki tura musu kuɗin, sai su faɗa miki lokacin da saƙon zai iske ki. A kan gwiwa take, don haka babu ɓata lokaci ta kira lambobin. Sosai ta saki jiki ta faɗa mata biyun halin da take ciki, saboda Farida da Zainab mata ne da suka iya kasuwanci. Sun iya tafi da jama'a cikin haba-haba da fara'a. Shawarwari sosai suka bata na yadda ko bayan ta yi amfani da magungunan za ta kiyaye kamuwa da makamantan matsalolin, in dai ba wata ƙaddara ba da ba a fata. Sannan suka faɗa mata yadda za ta yi amfani da maganin, kuma sai washe gari za a kai mata maganin, sannan ita za ta biya kuɗin delivery. A kan namba suka tura mata ta saka musu kuɗaɗen siyayya da za ta yi. Yinin wannan rana haka ta ƙarasa cikin ƙunci da damuwa. Ko abincin rana sai gab da la'asar sannan ta samu ta dafa jalof ɗin taliya. To, wannan al'amari da ban mamaki yake. To wai me ke faruwa kenan? Anya. Su Malama Fatima, wato in hagu ta ƙi a koma dama. To ko kwalliya za ta biya kuɗin sabulu? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.